To ashe bai da tarbiyya, gidansu ba ba su tarbiyya ba, domin yana zagan mu mahaifa, yana zagan mu dattijai, yana zagan mu kanne, yana zagan mu mata, yana zagan mu kowa da kowa a cikin jam'iyyar mu. To shine muka ga cewa ban bai kamata mu bar shi ba, mu ma mu zo mu gaya mu cewar mu fa muka kirkire shi a jam'iyyar APC nan, kuma mu muka ɗauko shi muka ba shi kujerar sanata ɗin nan, har ya zo constitution ɗin nan gaba ɗaya a Daura zone. Mai girma gwamna ya zo ya nemi alfarma a zo a yi shi, muka zo aka yi shi. To kuma mai girma gwamna ai ya gama mashi komi a jam'iyyar APC.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Faɗi Ra'ayinka. Shirin Faɗi Ra'ayinka shiri ne da yake ba ma al'umma dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su akan siyasa. A yau shirin namu ya yi babban bako wanda aka fi sani da Ibrahim Dauda Oto Bindawa. Malam Ibrahim Dauda, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So, Malam Ibrahim Dauda, masu kallon mu za su so ka gabatar musu da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Dauda Oto Bindawa. Ni a ɗan jam'iyyar APC ne a ƙaramar hukumar Bindawa nake a Daura Zone. Ni halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne. Shi ne na zo wannan gida na Faɗi Ra'ayinka, na zo in tofa albarkacin bakina domin da wa'ansu 'yan maye gurbi ke ta wa'ansu abubuwa a cikin jam'iyyantu. To abin da zan ce, ni babu abin da zan ce domin cewar mu ba ma jan hitina a jam'iyyar APC, kuma mun samu tarbiyya ga iyayenmu, domin iyayenmu sun ba mu tarbiyya ta gari. Kuma mu ko da muke cikin jam'iyyar nan ta APC ba tsintaccen mage ba ce, mu halattattu ne a cikin jam'iyyar APC. Mun samu tarbiyya ga mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari, dattijan arziki ne a Katsina State. Kowa ya san gwamna ne adali sadauki, amma akwai wa'ansu tsintattun mage wanda muka cinto daga can dama, muka cinto shi muka kawo shi a jam'iyya don mu taimake shi. Ba ni man cewa Allah ji kanshi Madawaki, Right Honorable Madawakin Daura, Allah ka ji kanshi gafarta mashi, sanata. Yana tare da yana sanata, Allah ɗauki rayuwar shi. Muka je muka cinto wani muka ba shi wannan kujerai. Ashe ba mu san gamsheka ba ce muka ɗauko muka kawo cikin jam'iyyar mu. Kuma gamshekan nan ashe ba ta da tarbiyya. Dama ita gamsheka tana tasowa daga cikin kogo, kuma kogon da take tasowa da shi akwai kogo wanda zaka gani da duhu, akwai wanda zaka gani da haske, akwai wanda zaka gani ƙofa ce ta shiga ta hita. To ashe bai da tarbiyya, gidansu ba ba su tarbiyya ba, domin yana zagan mu mahaifa, yana zagan mu dattijai, yana zagan mu kanne, yana zagan mu mata, yana zagan mu kowa da kowa a cikin jam'iyyar mu. To shine muka ga cewa ban bai kamata mu bar shi ba, mu ma mu zo mu gaya mu cewar mu fa muka kirkire shi a jam'iyyar APC nan, kuma mu muka ɗauko shi muka ba shi kujerar sanata ɗin nan, har ya zo constitution ɗin nan gaba ɗaya a Daura zone. Mai girma gwamna ya zo ya nemi alfarma a zo a yi shi, muka zo aka yi shi. To kuma mai girma gwamna ai ya gama mashi komi a jam'iyyar APC. Gashi ya hita a cikin jam'iyyar APC ya koma can gehe yana ta zage-zage. To idan za ka hito kai faɗa da mu, mu za ka yi faɗa da mu, ba mai girma gwamna ba. Mu 'yan Daura zone za ka zo kai faɗa da mu, mu muka yi ka, mu muka zaɓe ka, kuma mu muka ce yanzu ba mu san ka.
To, Honorable Otto, me za ka iya cewa game da taimakon da aka yi mishi ya ci primary election a can baya?
Abin da zan iya cewa, mai girma gwamnan Right Aminu Bello Masari, Dallatin Hausa, Matawallen Hausa, ya taimake shi sosai, domin a lokacin primary election mai girma gwamna shi ya aiko a Daura zone a nan motel, ya zo ya ce a zo a yi mutumin nan. Mutane ba sa son shi, amma mi albarkacin gwamna aka wanke shi, muka ga cewa dattijo ne mai girma gwamna, muka zo aka yi shi. Da aka zo aka yi shi, mai girma gwamna ya ce ni na ce a zo a yi shi, kuma muka yi shi. Ashe bai da tarbiyya, mai girma gwamna bai san gamsheka ba ce ya ɗauko da za ta sare shi. To abinda za mu iya cewa daga nan, mai girma gwamna ya taimake shi. Cintattan mage ce ya ɗauko ta ya wanke ta, kuma aka so a koya mai tarbiyya, ashe can dama ya riga ya tarbiyyantar da daga tsaye ke tsari.
To, ko me za ka iya cewa, ko kuma in ce akwai wani abu da ya yi na raya al'umma ko ya taimake su da sauransu haka?
So ni babu abin da zan iya cewa a constitution Daura Zone, ni ban ga abin da ya yi ba a constitution na Daura Zone. Tunda ake ba da empowerment na Daura Zone na senators, ba taɓa raba ko da keken ɗinki ba, balle janareto, balle injin markaɗe, balle injin taliya, balle shinkafa ta COVID-19 da aka ba da ta taliya na COVID-19 ya taimaki al'umma, ba taɓa gani ba. Idan kuma akwai inda ya raba, ya hito ya gaya mu ga inda ya raba shi.
To, Honorable Otto, a taƙaice kana nufin cewar kamar bai sauke haƙoƙin da suka rataya a kan shi na constituency ɗin shi na shiyar Daura ba?
Gaskiya bai sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi ba. Mu a constitution na Daura Zone, mu babu abin da za mu iya ce mashi sai dai mu ce mashi Allah ya isa. Domin ya cuce mu, ya cuci rayuwar 'yan uwanmu. Ba zan manta ba, sati 3 da ya wuce akwai yaran da ya makarya a Daura Zone, ya tura su training na soja, ashe ƙarya yake, bai ba da list ɗinsu ba. Ya ka ya ta yaudarar mutane. To mu ba abin da za mu ce mashi sai dai mu ce mashi Allah isa, Allah isa, Allah isa, Allah ka biyo mu haƙƙinmu.
So a gurguje, duba da lokaci yana ta kawo jiki, Honorable Otto, kowane kira za ka yi ga al'ummar shiyar Daura da ga kuma zaɓe yana tahowa na baki na ƙasa baki ɗaya, wani irin kira za ka yi ga al'ummar shiyar Daura baki ɗaya?
Abin da zan iya cewa mu na jiyar Daura Zone gaba ɗaya, a tsaya mu tsaya mu ga cewa mun kawo jam'iyyar APC, domin Right Honorable Nasiru Sani Zangon Daura kowa ya san su, ya san waye gidansu, ya san waye baban shi. Right Honorable Nasiru Sani Zangon Daura ba sanata ba ne, reps ne, amma a gundumar Daura Zone gaba ɗaya duk wanda ke university sai an ba shi empowerment duk shekara ₦100,000. Wannan mun ga yayi, kuma ya zo ya raba keken ɗinki a Daura Zone, ya zo ya raba injin markaɗe a Daura Zone, ya zo ya ba da ofofi ta custom, ta immigration, na civil defense, duk ya raba a Daura Zone. Wannan ba sanata ba ne kawai, yana reps ne kuma ya zo ya wannan aikin. Kuma an san waye Nasiru Sani Zangon Daura, an san ya gidansu yake, an san ya tarbiyyar gidansu take. Tarbiyya ce, gashi ya gama campaign ɗin shi lami lahiya, ya taka kowace da ya je, ba inda aka ji ya hidi baki ya zagi wani ko ya aibata wani. Kaga wannan ya samu tarbiyya ta kirki a gidansu. To irin wa'annan su ne ya kamata a ce mun samu sun wakilce mu a Daura Zone, a Katsina Zone gaba ɗaya na jam'iyyar APC. Duk wanda ka sani a jam'iyyar APC ina jan ra'ayin mu gaba ɗaya, Katsina State gaba ɗaya, ko kwance Najeriya gaba ɗaya. Duka jam'iyyar APC duk wanda ya hito a cikinta to halartacce ne kuma ya samu tarbiyya a gidansu. Abinda zan ce a Daura Zone gaba ɗaya, mu hito kwanmu da kwalkwata, mu zo mu ga mun kada wannan ɗan akuyan wanda mara kunya ne, kuma su muke so mu kada insha Allahu 2023.
So masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin duba da lokaci ya kawo jiki. Amma kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta na zamani, Facebook @MobileMediaCrew ko Twitter @MobileMediaCrew ko kuma a YouTube Mobile Media Crew ko kuma a website ɗinmu mobilemediacrew.com. Ni Awal Ahmad Shago da na jagoranci shirin nake ce muku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.